Mata, Allah ya muku albarka. Maza kuma Allah ya muku albarka. Shawara ce gare ku, kuma wannan shawarar da Allah ku isar da ita kunnen kowace uwa wadda ta amsa sunanta ita ce mace. Abin da ya sa na ce Allah ya muku albarka, saboda ƙoƙarin da kuke yi da kuma jajircewa akan abin da ya shafi harka ta rayuwa. Banda harka ta rayuwa, kuna ƙoƙari matuƙa gaya akan abin da ya shafi harka ta addini. Ko asusu muka saka yanzu, lokutan da bayan Allah suke zuwa su ce suna neman taimako asibiti, a gina musu ruwa, ba su da kaza, ko wallahi duk lokacin da na announce na ce muna neman taimako kaza, za ka ga kafin namiji ɗaya ya ba da, za ka ga mata 10 sun ba da. Kai har yanzu akwai wata mata tana nan daga Saudiya, ban san wace ce ba, duk kusan wata sai ta turo mana ta ce ga wannan a samu marayu a ba su. Kuna ƙoƙari. Sannan abu na gaba, kuna ƙoƙari matuƙa gaya akan abin da ya shafi harka ta lafiya da kuma yadda za ku yi ku gyara jikinku domin mazajenku. Kuna kashe kuɗi matuƙa, kuna amfani da lokutanku da kuɗinku da duk inda kuka san za ku shiga ku samu maganin da za ku taimaka ku gyara jikinku domin mazajenku su ji daɗi ko kuma mazajenku su amanna da ku. Duk wani bashi da wani wari da wani ɗoyi da wani abu wanda namiji zai ji ya ƙi ko ya bai so, sai kun yi ƙoƙari kun nemi magani domin ku kange kanku daga wannan, domin me? Ku faranta ma mazajen ku rai. Sai dai mazajen kuma wasu sai dai a ce tir, wasu sai a ce Allah wadai, domin kuna iya ƙoƙarin ku amma wasu ba sa gani, wasu kuma suna can, wasu sun ɗauke musu hankali. Kai saboda irin wannan ƙoƙarin ku da jajircewa ne har aka samu wasu daga cikin matan suke zamiya su je su samu boka ko su samu ɗan tsubbu ko su samu matsafi ya yi amfani da wasu abubuwa don dai su gyara gidansu. Kuna da wannan ƙoƙarin. Abu na gaba, ku yi ƙoƙari da wannan damar da Allah ya ba ku, ku gyara duniyarku da lahirarku. Waɗannan ababen da lissafa duk ƙoƙari ne kuma duk masu kyau ne, amma duk abin da nike so in magana a kai, waɗannan ba komai ba ne a kan shi. Za ka ga mace musulma ba ta iya wankan janaba ba, mace musulma ba ta iya wankan biki ba, mace musulma ba ta iya fatiha, karatun fatiha daga alhamdulillah rabbil alamin zuwa garin maghdubi alaihi waladdallin ba ta iya ba, saboda tsabar sakaci na iyaye ko na mazaje. To wannan ƙalubale ne gare ku. Idan kun ƙetaro gidajenku saboda wani yanayin yanayi ko na talauci ko na wani abu, kai bare ma talauci ba uzuri ba ne wajen addini. Allah ba ruwan shi. Akwai wanda suka yi talauci fiye da ku kuma sun bauta ma Allah. Akwai wanda suke kwana ba su ci ba su sha ba kuma sun ci gaba da bautar Allah. Wallahi ba uzuri ba ne ki zauna ba ki san addinin ki ba. Da waɗannan abubuwan da lissafa kuna ƙoƙari, gara duk ki ba su, ki gyara addinin ki tsakanin ki ga mahaliccin ki. Ki tashi tsaye tsayin daka. Idan mijinki bai da lokaci, dole ne wajibi ya baki dama ki fita ki nemi karatun addini. Idan ana cewa mazaje su suke karantawa, alhamdulillahi, yanzu Allah ya azurta mu da mata malamai, mata shehunai, mata ustazai, mata alarmomi, suna nan suna ba mata yan wasu karatu. Wallahi baki da uzuri. To ya kike sallah ke? Dan Allah ki gaya mana yadda kike sallah. Kika kabbar sallah sai kabli da ba ta kama ki, ya zaki? Kina sallah kina ɗauke da yaro sai ya fitsari, ya zaki? Kina sallah aka kira ki a waya, ya zaki? Kina sallah aka zo ana sallama, ya zaki? Duk ba ku san hukunce hukunce ba. To ya zama wajibi ku buɗe idon ku. Ku tashi da wannan neman kuɗin da kuke, kuna gyara jikinku, kuna kaza kuna kaza, wallahi ku tsaya ku yi abin da sai tsiratar da ku azabar Ubangiji. Duk wani abu da zaki tara a bayan duniyar nan, duk wani abu da mijinki zai tara miki, yar kina yana ya miki gida a Abuja, ya yi miki gida a Kaduna, ya yi miki gida a Kano, ya yi miki gida a Sokoto, duk inda kuka je zai ɗauke ki ku tafi ƙasar waje, ku je ku shakata, ku je ku yi kaza. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba gata ba ne in bai miki hanya, bai share miki hanya da zaki san ubangijinki ba. To ke baki sani ba, ina ƴaƴanki kuma za su sani? Ke ce fa maɓuɓɓuga, Ke ce tsatso, ke ce malamar farko. Duk wani ɗa a duniya da magabata da na tsakiya da na yanzu, ku je ku binciki wannan tarihin, na ba ku dama. Duk wanda za a nuna shi a yanzu a ce babban malami ne, da lokacin sahabbai da lokacin tabi'ai da yanzu zamanin da muke, ku je ku bincika. Duk wani malami da kuka ji ya ɗaukaka, ya shahara a wajen addini, wajen fatawa, wajen fiƙihu, wajen fikira, a cikin kashi 10 malaman nan, ku je ku ga, insha Allah za ku ga kashi 8 sun samo tarbiyyar ne daga uwa. Uwa ita ce malamar farko. Duk mun yi fira da malamai, muna fira da malamai tarihinsu, wallahi in kuka ji wani abu sai kun yi hawaye. Uwa za ta samu yaro garin kwaki a jaka ta tura shi makarantar islamiyya. Uwa ita take kaza. Uwa, to ke biki san addinin ba kwata-kwata, a haka kike so ki sami yara wanda suka san addini ne za su tausaya miki, su tausaya muku? In sun yi kuɗi ba za ba tausayi tsakaninku, kawai daga su sai matansu. Da siyata gare ku mata, ku tashi kan rudin duniya ya ruɗe ku da wannan kyale-kyalen da kina hawa mota, kina da gida, kina baki san addinin ki ba. Yanzu addini gashi nan cikin sauƙi, sai dai in ba ga dama ba. A wayarka za ka yi addini a waya daidai gwargwado. A unguwarku akwai malamai. Dole ka tashi ka san addini. Idan baka san addini ba, za ka iya bauta ma Ubangijinka ba. Kuma wannan bautar ita ce abin da ya kawo ka duniya. Bautar nan ita ce dalilin samun ka ka zo duniya ka yi ta. Domin wannan gidan ƙararre ne. Duk kuɗinka, duk mulkinka, duk kyanki, duk katuwar motarki, duk iya maganarki, in baki da addini kin zama sorry. Sai kin je lahira ki gana shi kin yi kuskure. To ni nasiha ta gare ku mata, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku nemi addinin musulunci, ku tashi ku san ibada, ku san yadda za ku bauta ma Allah. Ina muku fata alkhairi, Allah ya muku albarka duk inda kuke. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ba salam.